Anani ce, ga tanan ga tananku. A cikin garin Gasa Agwagwa akwai wani dattijo shi da matarsa. Ba su taɓa haihuwa ba, amma suna da wani kare da suke kiwo mai suna Karkar. Ai kuwa suna ji da wannan kare nasu. Bacci ne kawai yake raba su da shi. Wata rana wannan dattijo yana hutawa a cikin farfajiyar gidansa. Sai kuwa Karkar ya zo ya fara haƙa rami a wani ɗan guri a farfajiyar. Yana yi yana ta haushi. Sai ya zo gaban dattijon ya karkaɗa jelarsa, sai ya koma ya ci gaba da haƙa ramin yana ta haushi. Har dai sai da ya ja hankalin dattijon. Ya matsa kusa da Karkar ya ce, "Wai lafiya? Me kake ƙoƙarin haƙowa ne?" Sai dattijon ya ɗauko diga ya fara haƙa ramin. Ba da jimawa ba sai ya ji ɗan tauri kaɗan. Yana saka hannu kuwa sai ya ga wani ɗan akwati. Ya fito da akwatin ya buɗe, sai ya ga silalla ne da yawa a ciki. Ya yi matuƙar farin ciki da wannan alkhairi da ya samu, ya gode wa Allah, ya kuma jawo Karkar a jiki, yana cewa, "Kai dai Karkar akwai ɗan albarka." Ashe duk abin nan da ya faru, wani ɗan saurayin maƙocinsu mai suna Buba yana laɓe yana gani. Sai da ya bari dare ya yi, sai ya yi saɗaf-saɗaf ya shiga gidan wannan dattijo yana riƙe da abincin karnuka. Sai ya ga Karkar yana kwance a falo yana barci abinsa. Sai ya saka abincin a gurin hancinsa, ƙamshin abincin ya tashi Karkar. A sannu a hankali ya yi wa Karkar dabara ya fitar da shi daga gidansu, ya kai shi nashi gidan. Da gari ya waye sai dattijo da tsohuwa suka ga babu Karkar a cikin gidan. Ai kuwa suka shiga damuwa suna ta neman sa. Suna cikin neman sa sai Buba ya hango su. Sai ya je ya same su ya ce, "Me kuke nema?" Sai suka ce, "Karkar ne ya ɓata muke nema." Sai ya ce, "Au, karenku? Ai kuwa ɗazu na ga ya yi hanyar kasuwa." Suna jin haka kuwa dattijo da tsohuwa suka kama hanyar kasuwa suna ta neman karensu. Da dai Buba ya lura cewa sun yi nisa, sai ya koma cikin gidansa ya fito da Karkar. Ya ce, "To maza shiga aiki, ni ma nemo min akwatin silalla." Ran Karkar a ɓace bai kula Buba ba. Buba kuwa ya daka wa Karkar tsawa. "Na ce ka nemo min akwatin silallan." Sai Karkar ya fara shinshina ƙasa yana zagaye farfajiyar Buba. Shin kin taɓa jin kina son zuwa gidan wata kawai saboda ki ji ƙamshin gidanta? Ko da kuwa ba a miki tayin abinci? Wato ƙamshi rahama ne hajiyata. Bari in gaya muku inda za ku siyi turaren wuta sannan a bi ku da kyauta. Shin kun ji labarin Arabian Souk da M&N Exhibition za su yi a ranar 5 ga watan Mayu, wato watan gobe? Wato a wannan Arabian Souk ɗin za ku ci karo da Hajiya mai Twins Collection, inda za ta baza hajarta na turarukan wuta masu ƙamshin gaske da kuma kama gida. Ki siyi turaren wuta sannan ki sami kyauta mai ban sha'awa. Daɗin daɗawa, idan kika siyi turaren da kuɗin su ya kai 200,000 zuwa sama, Twins Collection ta tanadar miki da American bedsheet masu kyau kamar yadda kuke gani. Kada ku bari a baku labari. Idan Allah ya kai mu 5 ga watan gobe, ku cika jakunkunanku da kuɗi, ku shiga Rainbow Event Marquee wanda yake plot 1193A off Southern Parkway, Garki Area 11, Abuja. Ku nemi stall ɗin Twins Collection, ku siyi turaruka masu ƙamshi kuma ku karɓi kyauta. Sai kun zo. Can sai ya tsaya ya fara haushi. Da Buba ya ga haka, sai ya taho da gudu ya ɗau diga ya fara haƙa. Can kuwa sai ya taɓo akwatin. Nasa ma har ya fi na maƙotansa girma. Don murna bai ma buɗe ba, ya ciro akwatin kawai ya je ya ɓoye a ɗakinsa. Ya yi maza ya ɗauki Karkar ya mai da shi gidansu. Can sai ga dattijo da tsohuwa sun taho a gajiye ba su ga karensu ba. Suna shiga gida sai Karkar ya tare su da haushi. Ai kuwa suka cika da farin ciki suna shashafa shi suna cewa, "Ina ka tafi ɗan Karkar ɗinmu?" Washe gari sai ga Buba ya sake dawowa don rashin kunya. Wannan karan ba salallaɓowa ya yi ba, da rana tsaka ya shiga, ya ce da su, "Sannu inna da baba. Na ga jiya kun sha yawo kun gaji kuna ta neman Karkar. Na ce ko in fita da shi mu ɗan yi wasa yau tun da ku a gajiye kuke." Suka ce, "Ai kuwa da ka kyauta mana Buba. Karkar yana son fita wasa amma mu mun gaji gaskiya. Gashi ku fita da shi." Har ya sa hannu a igiyan jikin Karkar, sai Karkar ya fara magana yana cewa, Ni ba zan bi ka ba, azzalumi kawai, ni ba zan bi ka ba. Nan fa Buba ya fara haɗa gumi, ya ce, daman Karkar yana magana? Dattijo da tsohuwa suka ce, magana kuma? Ba mu gane ba. Su ba sa jin maganan. Buba ne kawai yake ji. Sai Buba ya ce, gashi ko yana yi min magana? Dattijo ya ce, Buba, ko dai magagin bacci kake, ka je ka kwanta, in ya so idan baccin ya ware a idonka sai ka dawo. Buba ya fita yana karkarwa, amma bai daddara ba. Washe gari ya kuma dawowa ya ce a bashi Karkar su fita wasa. Nan ma Karkar ya ce, ba zan bi ka ba, kwaɗayayye azzalumi kawai. Buba ya ce, wallahi yana magana. Dattijo ya ce, mu ba mu ji ba, anya kuwa Buba ƙalau kake? Nan fa Buba ya kama faɗa, la, ashe daman karenku na asiri ne, kare da magana? Kun rena min hankali? Ku ce ba kwa ji? To sai na tona muku asiri. Sai na faɗa wa kowa a garin nan cewa kuna da aljanin kare a gidanku mai nemo muku salalla. Ya fita ya ruga da gudu, bai tsaya a ko'ina ba sai a gidan mai unguwa. Ya ce da su, dattijo suna kiwon kare mai asiri yana tono musu kuɗi. Jama'a kuwa suka taru maƙil a gidansu dattijo ana so a ji gaskiya. Sai aka ce Buba ya maimaita abin da ya faɗa wa mai unguwa. Ya maimaita. Dattijo ya yi dariya, ya ce wannan ma ai sa'a muka yi, ba wani abu ba ne. Sai Buba ya ce ƙarya ne, ku tsaya ku gani. Sai ya shiga gida da gudu ya ɗauko akwatin da ya tono rannan. Ya fito da akwatin yana cewa, ni ma na sace Karkar rannan ya tono min, kun gani? Yana buɗe akwatin sai ya ga yashi ne maƙil a ciki, babu sile ko ɗaya. Dattijo ya fusata ya ce, daman kai ka sace min kare na ka bari muka yi ta wahala? Mutanen gari kuwa suka yi wa Buba ca aka aka yi ta masa faɗa, aka kore shi daga garin. Tun daga ranar ba a sake jin ɗuriyar Buba ba. Shi kuwa dattijo da tsohuwa suka daɗa samun ɗaukaka a gari. Mutane suna zuwa akai-akai suna yawan gaishe su, suna musu alkhairi. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.